Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 13. Momi, in ba ki so na, Allah Subhanahu wa ta'ala yana so na, yana kishi na. Zai buɗe gaskiya kowa ya gani. Sai dai ko ba jima ko ba daɗe za ki ji kunyar yacce kika riƙe ni. Ni na san Allah ba zai kunyata ni ba. Ya juya ya fice ta saki kuka ta ce, ka yafe ni Mustapha. Ban yi don in tozarta ka ba, illa ina ji a jikina da zuciyata lallai Mubarak ɗana ne. Alhaji ya ce zuciyarki ta faɗa miki ƙarya, ta yaudare ki. Kin siyo mana tashin hankali da hannunki. Ki ji tsoron Allah Saratu, kada ki sani ni da ɗana a cikin wani hali. To ni kuma in shiga wani halin? Ba zan iya barin Mubarak ba. Na shirya bar maka gida yanzu ba an jima ba. Mustapha ya ce ni ya kamata in bar gidan nan tunda tun kafin ku haife ni kuke tare. Ba zan zama sanadin rabuwarku ba. Cikin tsananin faɗa Dadi ya ce, ki je duk inda za ki je, in wulaƙancinki ya motsa sai a fake da mutanen ɓoye. Ko ma mene ne wannan lokacin kin ɗebo ta da zafi. Da Mustapha ya yi kuka irin kukan da bai taɓa yi ba, ya ji sam Momi ta fice masa a rai. Yana ji ba zai iya rabuwa da Dadi ba, don shi ne mahaifinsa. Haƙiƙa ba shi da uban da ya fi shi. Shi kuma yana jin anya ita ɗin uwarsa ce? Lallai shi ma ya cire ta cikin iyayensa. Ƙwanƙwasa ƙofa ake, bai damu da share ƙwallar idonsa ba ya miƙe tare da buɗe ƙofar. Hajiya Lami ce kakarsa ita da Hajiya Marka ƙanwar Mama suka shigo. Hajiya Marka ta ce, yarona lafiyarka? Haba, da hankalinka da tunaninka kai fa namiji ne. Namiji da jarumta aka san shi, haba Mustapha. Sai kawai ya rushe da kuka tamkar mace. Hajiya Lami ta kasa komai, sai kawai ta shiga taya shi. Mustapha ko ba jininsu ba ne suna son sa. Mutum mai kyauta da taimako wanda Allah ya yi wa baiwa da wannan yaron ai ya ji daɗi. Hajiya Marka ta ce, haba Hajiya, ke da muka zo lallashi kuma kin sanya kuka. Ta ce ba dole in yi kuka ba, muna cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Ta tayar mana da hankali, ta kawo mana tatsuniyar da muke so mu ji an ce ƙurunƙus. Ta sa hannu ta dafa Mustapha ta ce, Mustapha kada ka fasa tafiyarka. Allah shi ya halicce ka, shi ya shirya maka rayuwa. Komai rintsi komai wahala, lallai akwai ƙarshen abin. Kada ka damu, wallahi mu muna son ka, za mu riƙe ka, don ban taɓa jin cewa kai ba jikana ba ne. Ina tunanin ko mahaifiyarka na da ciwon taɓin ƙwaƙwalwa. Ya juyo ya ce, Hajiya don Allah ki sanar da ni tsintata aka yi? Ta ce ko kaɗan, an haife ka ne a garin Gaya, kafin mahaifinka ya dawo cikin birni, don da a garin Dundum yake. Ai ka san Dundum, kuma kana zuwa. Ya gyaɗa kai, haƙiƙa shi ma ya fi tunanin akwai motsuwa cikin lamarin mahaifiyarsa. Kai tsaye suka shiga lallashinsa da daddaɗan kalamai, sannan suka fito tare. Momi ce take ta jibge akwatunanta a mota, wai gidansu za ta tafi, don ita da gidan sai ta karɓo ɗanta Mubarak. Kai kawai Mustapha ya dafe saboda sara masa da yake yi. Hajiya ta ce lafiya Saratu? Ta ce zan koma gida, sai na dawo da farin cikina. Ke anya kina da hankali? Ta ce Hajiya ba zan zauna ba, in kuma kin hana ni zama a gidanki zan samu inda zan zauna. Mustapha yana dafe da hannunsa ya girgiza wa Hajiya kai. Ta ce to ai sai ki shige mu je, mijinki ya san za ki tafi? Ta ce shi ya ce in tafi. Widiyan tana tsaye tsakiyar falon idanuwanta na tsiyayar hawaye. Ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Tana jin haushin Momin Musti. Wacce irin mutum ce mai uwar zaɓar kanta? Tun da maganar ta fita a dangi sai ta ji ta fi kowa damuwa. Ta rasa inda za ta zauna ta ji daɗi. Hajiya Marka ta shigo ta ce, Bille, ba za ki cire damuwarki ba ko dai son Mustapha kike? Ta ce, na shiga uku Momi, ana so ya rasa rayuwarsa. Wannan wacce bahaguwar magana ce. Ta janyo ta a jiki ta ce, ki yi haƙuri, shi ma ya haƙura. To saboda me ba za ki haƙura ba ke? Ta harare ta, Allah ya kiyaye in zama. A lokacin Wisal ta shigo ta ce, a'a lafiya ƙanwata? Ƙanwarki to na ji me ke faruwa? Ta ce Mustapha nake tausayi. Ta ce addu'a za ki yi masa, Allah zai yayyafa wa abin sauƙi. Izzat na zaune tana duban Mustapha ta ce, kana tare da damuwa duk ka yamutse ka rame, wai Mustina? Ta faɗa cikin irin yanayin maganarta. Ya ce ina cikin wani hali sahibata, ki yi min addu'a. Ta ce to zan yi maka. Yanzu in ka tafi sai yaushe? Ya ce sai an kai min ke can, kin san na faɗa miki can zan koma ko ba za ki ba? Ta ce ai garin masoyi ba ya nisa, duk inda kake zan bi ka. Ya yi murmushi ya ce zan tafi. Ta ce ina Mubarak?
Ya ce yana nan, kina da saƙo ne gurin shi? Ta girgiza kai, ya ce ok, ki gaida min Umma. Ta ce ƙarfe nawa za ka tashi? Sai da asuba. Ta ɗan yi raurau da ido ya ce lafiya? Ta ce ina ji a jikina kamar kana ɓoye min wani abu. In akwai abin da kake ɓoye min ka faɗa min don ka san lallai zan san shi. Ya ji gabansa ya faɗi. Ya yi saurin kallon ƙasa yana nazarin kalamanta. Ko ta sani, ko ta ji an ce shi ba shi da asali, ko ma ɗan waye shi oho. Gaskiya dole ya jingine maganar aure saboda ba shi da natsuwa. Sai dai fa akwai son Izzat a ransa. Ba ya iya minti 2 ba tare da ya yi tunaninta ba. To ina ga sun yi nisa. Ta ce ina son ka soyayya mai tsafta irin soyayyar da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji ba. Ina so in zama mace ta gari a gare ka, wacce zan zamo abar alfahari a gurinka. Ka riƙe ni amana, kada ka bari a shiga tsakaninmu. Kada ka yada ni in ka je can. Ya yi murmushi ya ce kada ki damu. Ke kaɗai nake so zan kuma ci gaba da son ki. Da fatan za ki riƙe min alƙawari. Ta yi murmushi haɗe da fari da idonta. Hakan ya ƙara mata kyau matuƙa, don Izzat akwai iya fari da ido. To shi kenan zan wuce. A lokacin Surayya suka fito ita da Yasin. Mustapha ya kalli Yasin ya ce likita barkanka da yamma. Ya ce ya jikinka? Sai ya ce ai ɗazu ma na je asibiti. Lafiya? Ya ce jiri ke damuna. Dr. Yasin ya ce kana damun kanka da tunani fa. Ya yi murmushi mai rai an raba shi da tunani ne? Haba yallaɓai, bai kamata a ce kana sanya damuwa ba. Ya ce haka ne, komai lokaci ne. Ƙarfe 2n dare Mustapha ya ɗaga ya bar Najeriya. Cikin zuciyarsa cike da tunanin ba zai dawo ba har abada, domin in ya tuna uwarsa ta ce ba ita ta haife shi ba sam sai ya kasa sukuni. Ji yake yi tamkar ya kasa samun sukuni a rayuwarsa, ji yake yi ba zai sake riskar farin ciki ba, ji yake shi da farin ciki har abada. Haba Mustapha, sai ka ce ba musulmi ba? Babu wanda zai dawwama a farin ciki har abada, haka babu mai dawwama a baƙin ciki har abada. Komai ya samu bawa da sanin Allah Subhanahu wa ta'ala. Mubarak zaune shi da mahaifinsa, ya ce, Baba, na kasa yarda da halin da zulumin da ya same ni. Ba na son in jefa rayuwar Mustapha a cikin takaici, gami da baƙin ciki. Duk yacce na so in yi don in gan shi abin ya ƙi samuwa. Duka wayoyinsa a kashe. Kada in zama silar wargajewar rayuwarsa. Ina laifinsa da ya janyo ni a jiki, ya tsamo ni da iyayena daga talauci? Malam Bala ya ce, kada ka damu. Ba ka da hannu cikin wannan matsalar. Laifin uwarsa ne. Kuma mun ga yacce aka haihu a ragaya. In ita mahaukaciya ce hukuma ai ta san komai. Saboda me za mu damu kanmu? In taƙamarsu kuɗi mu kuma muna tare da Ubangiji. Tun faruwar lamarin na ga ma ta shiga tashin hankali. Shi ya sa nake sanya jarumta a lamarin. Ma ta ɗaga labule ta ce, dole in damu. Naka gudunka yake yi in ba ka da shi. Tun da ga shi 'yar uwata ta yi min na gani, kuma shari'a saɓanin hankali ce. Maganar shari'a ta masu kuɗi ce, mu kuma talakawa ne. Malam Bala ya ce, ya kike zancen shari'a ne? Sun kawo takardar sammaci ne? A'a. Na san ko ba jima ko ba daɗe sai sun kai. Ta dubi Mubarak. Mubarak ka nemo min Mustapha ya yi fushi da mu. Ta ce ka nemo shi mu muka yi masa laifi. Dole mu lallashe shi. Ta faɗa cike da jin zafi. Gidan cin abinci ne na Five Star inda majalisarsu take. Nan Mubarak ya yanke ya je ya ga Mustapha. Misalin ƙarfe 9 na dare ya isa wajen. Haske tarwai kamar rana. Gefe ga manyan motoci na alfarma an aje su. Shi ma ya zo ya faka lifan ɗinsa sanye yake da ƙananan kaya. Ya haska sosai, sai rama da ya yi. Ya ƙaraso wurin ya miƙa masa hannu duk suka yi musabaha. Ya samu gefe ya zauna yana baza ido ya ga ta inda Mustapha zai ɓullo. Ko minti 5 bai yi da zuwa ba Alfa ya zo ya faka motarsa, sanye da manyan kaya. Sai da ya fito suna iya hango shi. Ya cire babbar riga da hularsa ya jefa bayan motar sannan ya rufe ta ya kira Faisal ya ce, mutumina in ce ko da bas aka fita? Ya ce wallahi daga Ƙaraye muke can dangin bas. Duk an sa na yi shigar manyan kaya sai ka ce wani tsoho. Suka bushe da dariya. Nasir ya ce ai su iyaye akwai takurawa dole sai ka sa manyan kaya. Mu fa 'yan gidanmu ko Alhaji za ka gaisarwa sai ka sa hula. Suka bushe da dariya. Mubarak ya ce ai sanya hula kamala ce. Haka Hausawa sanya manyan kaya yana saka kwarjini da kamala, kuma shi ne zai nuna kai ɗin Bahaushe ne. Alfa ya ce au, Mubarak ko ka sa kayan Hausa ko ba ka sa ba ai kai ɗin ka san kai Bahaushe ne.
Wallahi gaba ɗaya yau ni a takure na yini. Kai ni fa yau ko dariya na yi kamar kuka nake yi saboda ya ƙece. Ni kam yau da na san da ni Alhaji zai yi tafiyar nan da tuni na gudu. Mubarak ya ce, lalle kam da ka yi wa kanka mugunta. Ka ga yau tarin ladar zumuncin da ka samu? Ka san zumunci na sa tsawon rai. Alfa ya ce, ban yarda ba. Ka ga Mahfuz yayana mutum ne mai masifar son zumunta ga kyauta, amma ga shi ya mutu a hanyarsa ta zuwa Ƙaraye, ko yau hirarsa ake. Mubarak ya ce, yauwa to ai ka ga tsawon ran nasa, ma'ana za a daɗe ba a manta da shi ba. Ba wai ana nufin ba zai mutu da wuri ba. Duk lokaci zuwa lokaci za a yi ta zancensa. In ko ba shi da zumuntar ya mutu tun da ba haihuwa ya yi ba tuni za a manta da shi. Faisal ya ce, wallahi na kuma yarda da batunka. Allah ya sa mu yi ta zumunta da 'yan uwanmu. Shi ya sa Mustapha yake burge ni, yana da matuƙar son 'yan uwansa, ko da shi ɗaya ne. Ji fa duk Juma'a ya yi da ƙafarsa da aljihunsa. Mubarak an soso masa inda yake masa ƙaiƙayi. Oh kwana biyu ban ga Mustapha ba, na kira wayarsa shiru, ko lafiya? Alfa ya ce, kada ka ce ba ka san ya tafi Turkey ba. Ya ce, ban sani ba, yaushe ya wuce? Ina ji ya koma can da zama fa, ka san shi yawancin rayuwarsa a can ya yi. Ya gyaɗa kai. Faisal ya ce, Alfa na ji an ce Mami wai aurenta ya mutu, gaskiya ne? Wai an ce matsala ya samu da Momi ya koma can kuma wai. Alfa ya miƙe, haba da Allah ka rinƙa kyautata zaton alkhairi, ɗan uwanmu ne, abokinmu ne. Komai ya faru da shi inda mutunci ai ya same mu. Ni fa ba na son tsurku. Haba Alfa, daga magana sai ka ce tsurku, kai ka fiye zalama. Oho dai, in ta faru ta yi wari ma ji, don mai shegen warin ne in batun ya bayyana. A fusace Alfa ya ce, duk mutumin da za ka rayu da shi ka so shi don Allah ba don wani dalili ba. A shirye nake in tallafi rayuwar Mustapha komai ya same shi inda mutunci, ai ya same mu ko? Suka yi tsit babu wanda ya ƙara magana. Ya sa Alfa ya miƙe ya ce, mu kwana lafiya. Sai da ya shiga motarsa yana shirin ja Mubarak ya ƙaraso ya ce, ga shi ina son mu tattauna. Ya ce, yanzu ba ni da natsuwa mu haɗu gobe. Ya ce, a ina? Ya ce, ka zo gidanmu. Ya ce, ba zan iya zuwa gidanku ba. Ya ce, why? Ya ce, akwai dalili. Unguwar kuma na daina shigarta. Babu Mustapha ko? Ya ce, no ba haka ba ne ba, akwai dai dalili. To ni zan zo gidanku around ƙarfe 8. Ya ce, ok ina jiran ka. Ya ja motarsa. Shi kuma ya ɗauki lifan ɗinsa ya wuce gida. Hajiya Saratu ta zama tamkar zautacciya. Idanuwanta kullum da hawaye. Tunaninta ina za ta sake ganin Mubarak, zuciyarta ta yi sanyi. Hajiya Lami ta ce, Saratu ki ji tsoron Allah tunda kika haifi Mustapha ni hankalina bai kwanta ba, naki bai kwanta ba. Namijinki bai kwanta ba. Tunda yaron nan ya yi hankali ya gano ba ki son sa. Haka ake rayuwa? Ki ji tsoron Allah. ‘'Ya'ya amana ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Ta ce, Hajiya ina da hankali, na san abin da nake. Ko ku yarda ko kada ku yarda da ɗa da uba sai Allah. Na rantse da Allah ɗana ne. Ta ce cikin fushi, tunda ɗanki ne sai ki je ki karɓe shi. Kamar jira take ta ce, zan dawo da wurina ko zan rasa zanin ɗaurawa yarona. A'a, ba ma za ki rasa ba, ki je duk inda za ki, Allah ba da sa'a. To masu saurare, bari mu dakata a nan.